To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, yau ma gashi mun zo muku da wani sabon magani ko kuma wani sabon haɗi a wanda yake gyara fata, ma'ana skin care kenan, wanda nature ne duka abubuwan da za a haɗa, wanda misali fatar su take yamushewa na mace ko namiji ko kuma take bushewa. To bi iznillahi ta'ala gashi mun kawo muku a yadda za ku haɗa waɗannan abubuwa masu sauƙi. Bi iznillahi ta'ala za a samu solution da yardar Allah. To mu faɗa kan aikinmu kamar yadda muka saba, amma kafin mu ci gaba, idan wannan ne farkon shigo, ku yi mana subscribe, ku latsa alaman ƙararrawa, ku ajiye mana comment ko shawarwarinku domin samun irin wannan bidiyo akai-akai. To na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku samu wannan abin da kuka ga muna ta faman nuna muka yi bayani a cikinsa, shi ne ake ce mai cornstarch. Cornstarch da muka faɗa, kowa ya san cewa garin masara ne a tankaɗaɗɗe mai laushi. Bi'iznillahi ta'ala yau da gobe za mu nuna muku yadda ake, ko da ma mutum bai je ya siya ba, tunda yana da amfaninnika da yawa, za mu kawo amfaninsa da yarda Allah kuma mu nuna yadda ake yin sa. Na biyu kuma, in ka samu cornstarch sai ka ajiye gefe guda, sai ka samu 'yar ayaba 'yar madaidaiciya guda biyu. In kuma babba ce ka samu yellow ko kuma tsanwa irin wannan, duka gabaki ɗaya ba wadda ba ta yi. Duka gabaki ɗaya ita ma wannan tsanwar za ta iya komawa yellow ɗin. To amma me shi ya sa muka zaɓi wannan ɗin, amma duk ɗaya ne duka gabaki ɗaya. Mun ɗauko dai ga greens, mun ɗauko wanda ba ta yi yellow ba. To amma ko yellow ma za a iya yin amfani da ita. Daga nan kuma sai a nemi shinkafa. Wace irin shinkafa? Inda so samu ne a nemi fara ta tuwo kenan. Shinkafar tuwo fara inda so samu ne. Wannan mun nuna muku ne don dai kasance dai akwai shinkafar a ciki. Shi ya sa muka ce bari mu nuna muku da wannan ɗin kenan. To inda so samu ne a samu farar shinkafa. Yauwa, saboda fara ta fi scrubbing kuma ta fi amfani sosai fiye da wannan wadda dafaffiya, saboda ita fara kun ga ba a dafa ta ba. Daga nan ne kuma sai a samu madara ta gari. Madara ake samu ta gari. Ba a samun kowace kalar madara, kawai ta gari ake buƙata a wannan ɓangaren. Domin kuwa kamar yadda aka sani, madarar gari tana gyara fata sosan gaske kuwa, kuma ana yin mask da ita sosai kala kala. In sha Allahu nan gaba ma za ku ga muna yawan haɗa ta, muna yin mask da ita. Sannan kuma sai a samu wannan capsule ɗin, shine ake cewa vitamin C capsule. Vitamin E, afwan, afwan, vitamin E capsule. Vitamin E capsule shine ake samu, shi ma ake yin wannan haɗi in sha Allahu. Yana ɗaya daga cikin mukawwinat wanda muke yin a wannan haɗi na gyaran fata. Daga nan kuma sai a samu lemun tsami. Kamar yadda aka sani, lemun tsami yana maganin ƙurarraji, yana maganin tabbuna da dai sauransu, kuma yana gyara fata sosan gaske, yana wanke fata, wanda ko shi kaɗai mutum ya riƙa yin amfani da shi zai gyara mai gurabu na fata, irin black acne ɗin da black spot duk za su yi a fita da yardar Allah. To bayan mun riga mun gama tattara waɗannan abubuwa su kenan, bari mu so mu ga to yaya ne ake haɗawa. Kafin a ci gaba, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribe da kuma ku latsa mana alaman ƙararrawa domin samun ire-iren waɗannan bidiyoyin akai-akai. To yadda ake yin amfani da shi, za ka samu ayabar haka da kake gani, sai ka ɓare kowace ƙwaya guda. In babba ce guda isasshiya ta isa. To wannan da yake ƙanana ne shi ya sa muka nuna su. Saboda wani lokacin ka ga guda ɗaya ƙaramar ba za ta isa ba. Shi ya sa muka nuna da wannan. To bayan an riga da an ɓare ta, sai kuma a zo a yanyanka ta kamar haka da kuke gani. Kamar haka ake yanyanka ta. Yauwa, saboda so muke duk komi na jikinta ya fita in muka tashi sarrafa ta. Kun gani? Gashi kamar haka. Sai kuma in an yanka ta sai a kawo 'yar madaidaiciyar tukunya ko kuma abin da za a dafa a ciki. Kun gani kamar haka. Sai a samu ruwa kamar a kofi ɗaya, ko kuma kafin nan sai a zuba shinkafa cokali 2. Wannan farar shinkafa ta tuwo, ba kalar wannan ba. Waccan ta fi aiki sosai. Sai a zuba cokali 2, ma'ana babban cokali ba teaspoon ba. To daga nan sai kuma a samu ruwa wanda yake mai kyau Madaidaici, sai a zuba kofi ɗaya. Kofi ɗaya ake zuba. Kun ga ɗan madaidaicin kofin kuka zuba, in an ga ƙaramin kofi ne za a iya ɗan ƙarawa ko yaya ne, kamar yadda za ku gani yanzu misali za ka iya ɗan ƙarawa kamar haka. To bayan kun yi wannan, sai a ɗauke shi a ɗora shi bisa wuta. In aka ɗora shi bisa wuta, sai ya kasance ana kula da shi, ana dubawa a gani. Kun gani har ya fara tafasa. To duka duka abin da ake so tafasar minti 10 ake so ya yi. Ba a so wannan shinkafar ta dafe. Yauwa, inda ka ɗora shi ne aka fara tafasa, minti 10 ake so ko kuma ƙasa da haka. Saboda so ake ta ɗan yi, ita ba ta yi ba kamar irin half done haka. Ta ɗan giris giris saboda samun scrubbing ɗin da ke jikinta. To daga nan gurin sai a ajiye, kuma sai mu ɗauko mu sauke ta. Idan muka sauke, sai ya kasance kun ga kamar nan mun riga mun sauke ta. Sai ya kasance mun samu blender mu da stick blender ya cancanta a yi aikin. To ni ba ni da ita gaskiya. To amma in kuna da akwai ku za ku iya yi. Da stick blender da ka sa ta za ka ga ta fi markaɗuwa sosai. Ta fi markaɗuwa. Duka gashi nan gurin an zuba a ciki. Kun gani? Nan gurin har mun riga mun yi blending ɗinta kamar yadda kuke gani, amma za ku ga duk bata ida ba. Amma inda stick blender ne za ku ga sai ya ma fi haka kauri. To daga nan sai a samu guri wanda yake mai kyau, sai a kawo strainer ko kuma filter, ma'ana abin tace shayi, sai a tace da ita. Kun ga kamar yadda kuke gani. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa da comment ɗinku da shawarwarinku. To kun ga yadda ake tacewa, kun ga ruwan shinkafa da shinkafar kanta da kuma abin wannan ayaba, ga su muna haɗa su a guri ɗaya muna tacewa. To kamar haka za ka bi ko kuma za ki bi a hankali sai ki riƙa tace su in sha Allah. Yauwa, sai a bi a hankali, aka bi a hankali sai a motsa, sai a tace su, a tabbatar da duk wancan abubuwan da ya markaɗu. To wani lokacin ma in kamar stick blender ne ko kuma blender da ya fi wannan ƙarfi, za ku ga ɗan abin da za a ɗan filter da za a rage ɗan kaɗan ne. Eh, to ga shi na ida zuba sauran ne, shi ma za a ida a zazzage shi a tace shi gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Saboda ya yi kauri sosai kuma rariyar tana da ƙaramin ƙofa ne, shi yasa dole sai ka sa cokali ko sai kin sa cokali, sannan sai ki riƙa motsawa a hankali a hankali zai matsu. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa saboda samun ire-iren waɗannan bidiyo kala-kala, bidiyoyi kala-kala in sha Allahu. Kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa. To alhamdulillah, kun gani, to ga shi yanzu dai mun gama tacewa. Kun ga abin da muka samu, ruwanmu da muka samu. Amma in blender ce mai ƙarfi ko stick blender, za ku ga yayi sai ya fi haka haske. Har wa yau in farar shinkafa ce, to shi ma haka. To daga nan gurin sai a kawo wannan cornstarch ɗin, sai a zuba a cokali ɗaya ake zuba cornstarch a ciki. To in farar shinkafa ce sai ya fi haka haske na farko, sai ya fi haka kauri. In farar shinkafa ce. To da yake ita wannan kun ga dafaffiya ce, shi yasa bai yi kauri ba sosai. Ɗan starch ɗin da yake jikinta kaɗan ne, kuma wancan kun ga tana da full starch a jikinta. To sai ya kasance an motsa sosai, ya kasance bai yi gulicci gulicci ba. A dame sosai, ya nutsu sosai. To alhamdulillahi, kun ga gashi. To kuma sai a zo a kawo madara a zuba 2 teaspoon, ma'ana teaspoon guda 2. Kamar yadda kuke gani ana zuba teaspoon guda 2, gashi mun zuba. Shi ma sai a motsa shi. Sai ya kasance ya damu sosai. Yau za ku ga yana ta ƙara kauri kaɗan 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 kaɗan. Yana ta ƙara kauri. To gashi shi ma sai a motsa shi sosan gaske, sai a motsa shi ya zamanto dai ya motsu sosai. Masha Allah, kun ga to yadda yake. Yana da kyau mutum Ko kuma ki riƙa gyara fatarki in kina da busasshiyar fata ko kuma fata da take mai maiƙo ko kuma makamancin irin haka. To duk wannan abin yana ɗauka kuma yana fidda tabbai da kuma wata yamushewa ko yaƙunewa ko bushewa. To sai a ɗan matsa lemun tsami kamar haka. Kun gan shi? Shi ma sai a motsa shi. Yauwa. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To daga nan ne kuma za a kawo wannan capsule na vitamin E ƙwaya guda ake ɗauka. Kun gan shi? To ƙwaya guda ake ɗauka. Sai ya kasance an fasa shi sai a matse shi a ciki, ba har fankon ake sawa ba, ruwan kawai ake matsewa kawai. Kamar yadda kuke gani ƙwaya guda ya isa, kar a ƙara fiye da haka nan. Ga shi kun gani? To shi ma kuma haka za mu kasance mun motsa shi duka gabaki ɗaya sai su haɗu da juna. Masha Allah, to kun gani? To kun ga yadda ake yin wannan haɗi. To yadda ake yin amfani da shi, ana shafawa a fuska ne. Idan aka shafa a fuska ko kuma inda fata take bushewa, sai a riƙa barin shi misali tsawon minti 20. Yauwa. In aka bari tsawon minti 20 sai a riƙa wankewa. Kuma za a iya yin mask da shi, a riƙa shafa shi a fuska. Yauwa. Daidai inda ba zai shiga ido ba, sai a riƙa bari sai ya bushe ko kuma kafin a shiga wanka sai a riƙa yin amfani da shi. Da yardar Allah duk wani yamushewar fata, bushewar fata, yaƙunewar fata, tabbai, duk wani irin black spot da dai sauransu, to duka gabaki ɗaya na fuska da na jiki duk suna fita. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da ba mu lokaci da kuka yi kuke kallon mu, sannan kuma da addu'o'inku da muke ta samu daga gare ku. Mun gode, muna ta godiya. Mu haɗu a bidiyo ta gaba. Allah ya saka da alkhairi.